Da kuma ranar da musamman goma nan da ake na Zulhajji ne ko ana ba da wasu ibadu, a ce a ranar farko akwai sallah raka'a kaza, za ka karanta ƙul huwallahu ko kafa 19 ko ƙul huwallahu kafa 27 da makamancin wannan ko ana faɗa wannan ko ba ku taɓa ji? Musamman shekarun baya a gidajen rediyo ma ake fitowa ana faɗa, ko wasu sun sani da daɗewa shekarun baya ana yi. Ba an ta taso za a shiga rediyo, irin wannan malaman da suke ba sa jin tsoron Allah yawanci sai a zo a gaya mutane hadisan da suke na ƙarya, a ce ranar farko za ka yi raka'a kaza, za a baka ladan Annabi Ayuba ko Annabi Yunus. Na wannan ya za ka samu ladan annabi karan kaɗa miya ko da kai? Ai su wannan Allah ne ya zaɓe su, Allah ne ya zaɓe su. Ba a samun annabta da ibada. Duk ibada ka a ce wai ka zama dalilin wannan ibada ka kai matsayin annabi, babu. Su ma Allah ne ya zaɓe su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Haka Allah ya ce, Allah yana zaɓa daga cikin mutane manzanni da kuma cikin wannan mala'iku, rusulan minan nas ko daga cikin mutane da kuma mala'iku ana zaɓa su a matsayin manzanni. Ibada ka ba ta kai ka ka zamto kamar matsayin annabi, an yaudare kan aka gaya ma wannan. To shi da yake gaya maka ya ce cewa irin wannan ko wannan hadisin da aka kawo hadisi ne wanda yake maudu'i, wanda ya raya daren karamar sallah ko babbar sallah zuciyarsa wai ba za ta mutu ba ranar da zukata suke mutuwa. Qala fihi Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya faɗa a cikin wannan bayan Allah ko hadisin ya ce kazzabun, makaryaci ne shi Umar bin Harun. Kuma kun san ka'idan malaman hadisi, ko da so ɗaya aka taɓa samun ka da ƙarya ba za a karɓi hadisin ka ba. Kamar yadda ake ba da kisa, aka ce akwai wanda ya akuya ce mai mata aka ya shuna mata abu a kwano, ko da haka da ya zo so yake kama ta, to sai ya shuna mata abu kamar zai bata abinci, da ta zo sai ya kama ta. Wanda ya je karɓi hadisi a wajen sa ya fasa, ya ce ba zai karɓi hadisinsa saboda ya yi wa dabba ƙarya. Saɓanin mutanenmu a yanzu ko yaro sai a dunkula hannu zai karɓi alewa ko sai a zo yaro ya zo, in ya zo sai a kama shi. Ka koya yaron ka ƙarya tun sannan, to ka dunkule alewa, in ya zo ka bashi sai ka kama shi misali, ko in so kake ka kama shi. Amma an nuna yaro cewa zo karɓa, zo karɓa, to sai ya zo sai ya ga an kama shi, ba abin da aka ce zo ya karɓa ba. Tun a nan ka koya yaron ka ƙarya a aikaci. Mu dinga kiyaye wannan. To malaman hadisi suna da tsanantawa, suna da tsantseni wajen karɓar hadisi. Ko so ɗaya aka same ka da wata ƙarya, to hadisin ka ba za a karɓe shi ba. Ko wani abin da yake jarima, a ce wane mai saƙo ne, ana tuhumarsa da wani fasikanci ko wani abu, ba za a karɓi hadisinsa ba. To shi yasa Ibn Ma'in yake cewa kazzabu ne, maƙaryaci ne. Wa wabi hadisi, da kuma hadisin da ake rawaitowa, wa man qama lailatal idaini muhtasaban lillahi lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Shi ma wannan hadisi ne da aka ce wanda ya qiyamul layl, yayi sallah, ya kwana a wannan idin guda biyu, dararen idin nan guda biyu, yana mai neman lada wajen Allah, to zuciyarsa ba za ta mutu ranar da zukata suke mutuwa. Shi ma hadisi ne da'ifi, Ibn Majah ya fitar da shi. Sannan yau da kullum, kamar misali ranar Juma'a, kaga an karhanta keɓance daren Juma'a da ibada ko duk kun karanta wannan. Mutum ba zai tashi ibadarsa ba sai ana gobe Juma'a da daddare ya ce sannan zai dinga sallah, wannan bid'a ne. Keɓance iya Juma'a da dai kana yi ne koyaushe, ka yi Asabar, ka yi Juma'a, ka yi Talata, ka yi Laraba da sauransu, amma keɓance ita wannan Juma'a bid'a ne. Malamai sun yi magana akan keɓance daren Juma'a da wata ibada ko sallah da makamancin wannan, ba a keɓancewa. Keɓance ibada yana buƙatar hujja da dalili. Ka ce ai rana kaza zan dinga wata ibada a lokaci kaza da adadi kaza, ko da ibadar ta tabbata, kamar misali sallah, kaga sallah ibada ce, addini ne, ko yaushe zaka iya yin nafila, musamman lokutan da aka halatta yin nafila, in dai ba wanda aka haramta yin nafila a cikinsu ba. To amma idan ka zo da sigar cewa zan yi nafila lokaci kaza, ka ce misali don ranar Talata, ka ware rana, a ranar Talata, a daren Talata ka ware lokaci, a daren Talata ƙarfe 2 zuwa 3, kuma adadin kaza zan yi wannan sallah ɗin, to na shi ne ka zo da bid'a. Wannan keɓance lokacin da ranar da adadin da sauransu, har sai ka kawo hadisi da kuma hujja da take nuna cewa za ka ware wannan. Duk da asalin abin addini, asalin abin ya zo Amma sifar yanda ka gabatar da shi shine ya saɓawa addini. An gane ko? To wannan shine. Wa hadha hadithun da'ifun fihi an ana Baqiyatu bin al-Walid. A cikin sa akwai an anatu Baqiyatu bin Walid, wa huwa si'u at-tadlis, yana muna tadlisi shi wannan. Jami'u ma warada fi lailatul idi wa salatul idi da'ifun la ma'ana la yuhtaju bihi. Yace duk abin da ya zo na daga abin da yake daren sallar idi da kuma wannan sallar idi din da ifi ne, kuma ba a kafa hujja da shi. Ko da an kawo maka, babu wata hujja da ta zo cewa ana raya dararen karamar sallah ko babbar sallah da wata ibada keɓantacciya. Ba sani ba ko za ku iya sani shekarun baya da daɗewa, ko za a kai a shekara 20 ko sama da haka, a wasu ƙauyuka ne dai, ban sani ba ko a nan ƙauyukan ana yi, ana zuwa da sassafe da asuba ana yi gobe sallah. Ni na san lokacin za a tafi yara, musamman yara matasa, a tafi da jarakuna, a tafi irin rafi-rafi, wai a je a ebo, sai ruwan Zamzam ne yake zama ruwan Zamzam. Wannan ruwan an ebo, sai a zo a yi tasha, a yi ta amfani da shi. Wataƙila wasu ƙauyuka ana, ni ne da san akwai ƙauyen da ake, ba sai na faɗi ƙauyen a nan ko wasu ƙauyuka ana yi da sassafe ba, za a tafi da asuba ma kai, za a tafi a yi ta gamo ma a hanyar aljanu da waye, tunda daji ake shiga sosai. A je a ebo a jarakuna, abin ɗiba da mata da maza, ana gobe sallah. Sai a je a ebo wannan ruwan, wai ruwan Zamzam yake zama tunda ana gobe sallah, babbar sallah ko karamar sallah. To sai a zo a yi tasha ana raba mutane da sauransu, an ebo ruwan Zamzam. Kaga shi ma wannan ma anzalallahu biha min sultan. Yau rana rauna, yau menene, yau rana ake cewa, to ana waƙa ana tafiya, ana waƙa ana tafiya, har a je a ebo a dawo. Sannan akwai cika ciki da ake yi, shi ma kun san wannan, wasu sun sani, wasu ba su sani, wanda ake a Almuharram ne ko Tasu'a da Ashura. To shi ana azumi, su kuma suna cika ciki, wayancan kuma suna yanke yanke ko Rafida kenan. Shi'a su kuma suna yanka jikinsu, suna sa baƙaƙen kaya, suna zagaye da la'ance la'ance da makamancin wannan. Shi ma ba addini ba ne. Babu ba addini da yaga kaya ko la'ance la'anci, a sa baƙin kaya ana baƙin ciki wai ana tuna ranar da aka kashe Hussein da sauransu. Ko kuma su kuma waɗannan 'yan cika ciki, su kuma za a ce duk wanda bai cika wa iyalansa ciki da abinci ba a ranar wannan cika cikin, to za a cika masa da wuta a ranar kiyama. An gane ko? To shine sai ake in kai layya, shi ma kun sani ko, jelar sai a yanka wani yanki daga ciki a rataye ta, ko sai an zo wannan cika cikin, to sai a ɗauko shi a yi miya, a yi ɗinkuna, a yi waye da sauransa, sai a tafi daji. Na san ana tafiya daji da wasu ƙauyukan, a can za a je a ci abincin, a yi waye, sai a dawo. Sallah ce wannan, ana ba da muhimmanci akan wannan. Kaga duk wannan abubuwan da mutane suka kirkire shi, abin da ya zo a sunna shine a azumin Tasu'a din da Ashura, 9 ga wata da 10 ga wata. In ba a samu dama ba a yi na 10, shine wanda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan hada da 9 da 10, kuma bai riga ya kai ba. To da haka ya halatta a yi azumi. An gane ko? To su ne irin waɗannan abubuwa, shine kamar yadda na gaya muku a dunkule ba, raya wannan dararen a ƙaramar sallah ko babbar sallah da wata ibada ba abin da ya tabbata akan misalan da na baku da irin wasu ma wanda ba su zo ba. A wasu garuruwan ya danganta da irin bid'a da take ta kowane gari, za a iya samun wannan. Yake cewa kuskure na biyu, tarkul jahari laha bit takbir